أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da yi mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To, Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa a ji daɗi, a maimaita a ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake tusa a ji daɗi, to sai manzon Allah. Allah ya ƙara Annabi daraja. To, bara mu ɗauki shashi guda biyu a cikin lamarin Annabi alaihi salatu wassalam. Abin da ya shafi ƙaunar Annabi da kuma albarkar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wata'ala, wato Allah ya aiko Annabi duniya lokacin da duniya take kurma, take bebiya, take jahila, take daƙiƙiya. Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi. Tun tafiyar Annabi Isa ɗan Maryamu, duniya sai ta lalace, ta rikici. Lokacin da Annabi Isa Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi, mun sani babu garin da za a nuna a ce ga garin sa Annabi Isa, ga gidan sa Annabi Isa, a nan gidan a nan aka haifi Annabi Isa, babu. Saboda shi a daji aka haifi Annabi Isa. Kuma yana ɗan jariri Allah ya bashi annabta. Allah ya ce ai kira ga zuwa, ai kiran mutane zuwa ga Allah. Wannan ta sa Annabi Isa yana jariri sai ya ce baba, ta ce na'am ɗana, sai ya ce goya ni, sai ta goya shi, sai ya ce ina, sai ta ce ina za a yi, sai ya ce alƙarya gaza za a yi, sai ta ce to, sai a tafi alƙarya. Da an je an tarar da kasuwa, sai Annabi Isa ya ce umma a sauke na anan, sai ta sauke shi. Annabi Isa sai ya hau saman dutse, sai ya kiran bayan Allah zuwa ga Allah, yana ɗan jariri. Wannan ta sa Annabi Isa sayyahuna fil ardi ne, mai kewaye duniya ne, wannan ƙasa, wannan alƙarya, wannan gari, haka Annabi Isa. To wannan ta sa Bani Isra'ila, Nasara suka ce to ai Annabi Isa ɗan Allah ne, kamata ya a kama Annabi Isa, ai mar saliba, ai mar cross, a dinga bautawa Annabi Isa. Wannan ta sa labari da Annabi Isa ya ji, kawai sai ya fita. Yana fita, ai mutanensa suka ce to ga Annabi Isa can ya gudu, a je a kamo shi. Annabi Isa kawai ya ga mutane ana bin sa a guje, Annabi Isa sai gudu. Lokacin ya kai kimanin shekara 35. Annabi Isa yana gudu, Nasara suna gudu, sai da Annabi Isa ya je zai haye saman dutse, ya ƙetara ya gudu. Akwai wani ana ce ma Falɗayanusu.
Ya fi kowa zaƙewa wajen kamo Annabi Isa. Ya yi haka zai kama ƙafar agarar Annabi Isa. Allah ce, ina Jibrilu? Ga Falɗayanusu zai riƙe Annabi Isa, shafa Falɗayanusu, siffar Isa da kamar Isa da kayan Isa ya koma jikin Falɗayanusu, ka ɗauke min Annabi Isa kai sama da shi. Ai wannan ta sa Jibril yana zuwa, Falɗayanusu ya yi haka zai kama agarar Annabi Isa. Ai Jibril kawai sai ya shafa shi, yana shafa shi sai ya ɗauke Annabi Isa, kamar Isa, kayan Isa, siffar Isa sai ta dawo jikin Falɗayanusu. Jibril ya ɗauke Annabi Isa. Bani Isra'ila suna zuwa, Nasara kawai suka ga Falɗayanusu da siffar Annabi Isa, sai suka kama shi suka dawo da shi cikin gari. Ya ce, a'a, Annabi Isa ya haye saman dutse. Suka ce, ga kamun kama ka. Wannan ta sa suka kafa itace, aka gindaya ɗaya a haka, aka kafa maƙusa a nan hannunsa na dama, wannan aka kafa a hannunsa na hagu, aka kafa a goshinsa, ƙirjinsa, ƙafarsa, aka ɗebo wani acid aka watsa mar wanda ba zai lalace ba. A tunaninsa Annabi Isa ne. Allah a Alƙur'ani ya ce mana, a'a, wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Allah ce, walakin shubbiha lahum. Allah ya ce, wa ma qataluhu, Annabi Isa ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su yi ma cross ba. Allah ya ce, walakin shubbiha lahum, sai dai mun buga musu misali da Falɗayanusu kamar Annabi Isa. Ba Isa ba ne ba, Falɗayanusu ne. Allah ya ce sai dai mun ɗauke Isa, mun ɗauke shi sama, mun tafiyar da shi. Nan gaba a ƙarshen wannan al'ummar Annabi Isa zai dawo, amma ba a matsayin annabi ba. In ya dawo zai wa'azi, zai wafati a Madina. Ga kabarin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, ga kabarin Sayyidina Abubakar. To tsakanin na Annabi da na Abubakar, a tsakanin akwai wani ɗan space, a nan za a binne Annabi Isa. A yanzu haka duk wacce ta je ta shiga Rauda za ta ga ga wannan space ɗin, a nan za a binne Annabi Isa yanzu haka. To wannan ta sa bayan Allah ya ɗauki Annabi Isa, sai duniya sai ta rikice, ta lalace, sai ya zama da kowa ka gani ɗan ƙaramin mushriki ne, ba mai cewa la ilaha illallah. Sai Allah yake so a wanke duniya, a tsarkake ta. Sai Allah ya aiko Annabi alayhi salatu wassalam. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce, na samu mutanen Makka kamar dabbobin daji, saboda ba su da annabi, ba su da littafi. Ba a taɓa haifar annabi a cikin ƙwaryar Maka an ce ga gidansu annabuwa na ba. Kuma Allah bai taɓa saukar da Alƙur'ani ko ne wani littafi a Makka ba. In aka ga annabi a Makka, ya zo ya ziyarci ɗakin Allah ne ya fita. Annabi Ismail shi ne wanda ya kafa Makka, shi ma ba ɗan Makka fa ne ba, a Wadu Saba'u aka haife shi. An gane ai. To wannan a taƙaice kenan. Kamar yadda na yi magana, za mu bayani akan ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ƙaunar Annabi wajibi ce, farilla ce, dole ce akan bayan Allah su so manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya zo wucewa, Annabi kawai sai ya ga yara 'yan ƙanana ƙanana suna wasa. To shi Annabi, kyakkyawar ɗabi'ar Annabi, in ya ga yara ƙanana, Annabi ya ne musu sallama, ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi ya ne musu sallama. To Annabi ya zo wucewa, sai ya ga yara ƙanana suna wasa, Annabi sai ya musu sallama. Amma Annabi sai ya ga ga wani yaro ɗan ƙarami a cikin yara, amma shi baya wasa. Annabi sai ya zo sai ya ce da yaron nan, kai, ya yara abokanka suna wasa amma kai baka wasa? Sai ce, ya ma'aikin Allah, wallahi ƙaunarka ita ce ta cika zuciyata, wannan ta sa ba zan iya samun sukunin da zan yi wasa ba. Annabi sai ya ce, to ya kai wannan yaron, kamar yadda kake son mahaifinka haka kake so na? Yaron ya ce, a'a ya ma'aikin Allah, yadda nake ƙaunarka ba na ƙaunar mahaifina haka. Annabi sai ya ce, to kamar yadda kake ƙaunar mahaifiyarka? Ya ce, a'a, yadda nake ƙaunarka ba na son mahaifiyata. Annabi ya ce, to kamar yadda kake son ‘yan uwanka haka kake so na?
Ya ce, wallahi ya ma'aikin Allah, yadda nake ƙaunar ka ba na son ‘yan uwana duka. Annabi sai ya ce, to kamar yadda kake son abokanka da ‘yan uwa? Ya ce, a'a, na fi ƙaunar ka. Annabi sai ya ce, to kamar yadda kake son Allah haka kake so na? Yaron sai ya shiru can. Yaron sai ya ce, to ai ya ma'aikin Allah, dan Allah nake ƙaunar ka. Annabi ya ce, kai ina sahabbai, ku zama kamar irin wannan yaron. Sai annabi ya ce a hadisi, la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Shi yasa wata rana Sayyidina Abubakar yana hidima, yana ƙaunar annabi, sai sahabbai daga cikin wasu munafukai sai suke cewa ai Abubakar ba dan Allah dan annabi yake waɗannan hidindimun nasa ba, kuma ba dan Allah yake ƙaunar annabi ba. To Allah yana da wata ɗabi'a. Allah subhanahu wataala tare da ya san abu kaza kaza ne, Allah sai ya jarraba wannan abin. Allah sai ya turo mala'ika cikin dare. Allah ya ce, mala'ika, ka je ka jarraba min Abubakar, ka ga dan Allah yake ko ba dan Allah yake ba. Ai wannan mala'ika yana zuwa gidan Abubakar, ai sai ya canja tashakkili, sai ya zama yaro kamar almajiri. Yana shigowa sai ya ce, a gidan nan a bani sadaka saboda girman Allah. Sai na Abubakar sai ya ɗebo dafaffen abinci sai ya ba wa almajiri. Almajiri yana fita bayan gida na sai na Abubakar kawai sai ya kyaɓa wannan abinci. Sai ya dawo, a gidan nan a bani sadaka saboda girman Allah. Abubakar ya ɗebo dafaffen abinci ragowa ya bashi. Almajiri yana fita bayan gida sai ya zake kyaɓarwa kawai sai ya dawo. A gidan nan a ban sadaka saboda girman Allah, dafaffen abinci ya ƙare sai ɗanye. Abubakar ya ɗebo ɗanye ya bashi, ya zagaya bayan gida ya zubar. Ya ƙara dawowa, a gidan nan a ban sadaka saboda girman Allah. Abubakar ya ɗebo ɗanyen abinci baki ɗaya ya bashi, shi ma ya je bayan gida ya zubar. Ya dawo, a gidan nan hajiya, in ke ce almajiri ya zo miki karo uku a dare ɗaya kika shaida shi, kya ce kai ɗazu ba kai aka bawa ba? To amma da ke shi Allah kawai yake kalla, sai ya ce, to ɗanyen abinci ya ƙare, dafaffen abinci ya ƙare, ba abinci sai dukiya sai kuɗi. Abubakar ya ɗebo dinariya ya bashi, ya fita bayan gida ya zubar. Ya dawo, a gidan nan a ban sadaka saboda girman Allah. Almajiri ya yi bara, Abubakar ya ƙara ɗebo kuɗi ya bashi. Sai da kuɗin Abubakar ya ƙare a wannan dare. Almajiri sai ya dawo, a gidan nan a ban sadaka saboda girman Allah. Abubakar ba abinci ɗanye, ba dafaffe, ba kuɗi, sai sutura. Ya ɗauko sutura ya bashi, ya dawo, a gidan nan a ban sadaka saboda girman Allah, ya ɗauka ya bashi. Sai da sutura Abubakar ta ƙare baki ɗaya. Kawai sai almajiri ya dawo. A gidan nan a bani sadaka saboda Annabi Muhammadu. Abubakar sai ya ɗimauce, hankalinsa ya tashi, ya shiga ɗakin nan ba abinci, ya shiga nan ba kuɗi, ba kaya, ba komai. Ai kawai sai ya shiga ɗakin girki, sai ya ɗebo baƙin tukunya, Abubakar sai ya shafa a fuskarsa. Rigarsa, Abubakar sai ya yaga ta mayafin, sai ya to yana canja tafiya, ya canja magana, ya ce ina almajiri? Ya ce gani. Ya ce ni bawan mai gidan nan ne, ya baka ni saboda Annabi Muhammadu. Sai ya ce to, kawai sai ya riƙe hannun Abubakar. Abubakar kawai sai ya bi shi. To ai ya bada kansa saboda Annabi. Kawai ya bi shi. Almajiri kawai ya fita da Abubakar sai suka zagaya bayan gida. Suna zagayawa almajiri sai ya ɓace, sai ya koma hatifi. Shine ka ji magana baka ganin mai magana. Abubakar sai ya dinga ganin abinci, kaya tsibi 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 gasa a bayan gidansa. Yana mamaki, sai wannan mala'ika da ya siffa almajiri sai ya ce, ya Abubakar, wannan duk dukiyarka ce, ka ɗiba kamar yadda ita gida. Allah ya gani dan shi kake, ba dan riya kake ba. Haba, Abubakar ba sai dinga ɗiban kaya yana mayarwa, yana ɗiba yana mayarwa. Sai da Abubakar ya tabbatar wannan in dai kayana ne zan ɗiba in mayar gida, to na gama ɗibar kayana baki ɗaya. Amma ga dukiya nan. Abubakar sai ƙasa ya dinga sawa yana rufe ta. Gari na wayewa, ya tafi ya je ya gaya wa Annabi, sai ga Jibril ya zo daga Rabbil Alamin, ya ce ya ma'aikin Allah, Allah yana gaishe ka, Yana gaishe da Abubakar Siddiq. Allah ya ce Abubakar duk abin da yake yi ba dan riya yake ba, dan Allah yake, dan zatin Allah. Allah subhanahu ta'ala ba ya bashi shaida ba? Magana ta ƙare. Akwai wata mata a zamanin Annabi, ta zo ta samu mijinta ce, ya mijina, wallahi ina ƙaunar Annabi sosai, amma ka san wani abu? Ya ce a'a. Ni idan rana ta fito, in ban je na haɗa ido da Annabi na gan shi ya ganni ba, ba kwanciyar hankali a tare da ni. To yanzu ya kike ganin za a yi? Ta ce wani izini nake so kai min lamuni guda ɗaya, ko kana nan ko baka nan, in je in ga Annabi in dawo ɗakina, wannan kawai nake so. Ya ce in dai wannan ne, to na yi miki izini, ko ina nan ko bana nan, ki je ki ga Annabi ki dawo. Duk ran da za ta je kallon Annabi, sai ta ɗauki mayafi, sai ta rufe fuskar ta, jikinta baki ɗaya, sai ta je ta gaisa da Annabi, sai ta buɗe fuskarta, sai ta ga Annabi su gaisa, sannan sai ta dawo gidanta. A irin wannan zuwa da take ran nan, ta je ta gaishe da Annabi ta dawo. A hanyarta sai wani sahabi sai ya faɗa kwarin bishiyu, kawai sai ya laɓe. Ai tana zuwa za ta gilma, ai kawai sai ya tsalle sai ya faɗo gabanta, sai ta ɗan firgita ta ja baya. Sai yake cewa, ke, dan ƙaunar da kike wa Annabi, yaye min fuskarki in gani. Yi wannan mata sai ta fara tunanin, to wannan ko mala'ika ne Allah ya turo shi don ya jarraba ni da gaske nake ƙaunar Annabi, ko kuma a'a, wannan wani fitinannen mutum ne. Tana ta tunani, to wannan menene gaskiya al'amari? Kawai sai ta ji ai tunda ya ce dan Annabi, kawai a buɗe, ko ma menene ya faru. Ai wannan mata kawai sai ta yaye fuskarta, tana buɗewa sai ya kalle ta ya ganta. Daman shi so yake ya ga wace ce, yana ganin mace a sunkume ta shiga ta fita, bai san wace. Tana buɗe mar ya ganta, sai ya ce to na gode, je ki. Sai ta saki fuskar ta mayafi, kawai sai ta tafi. Tana zuwa gida sai ta samu mijinta, ta ce haƙƙinka ne in gaya maka, a hanyata ta in je in gaishe da Annabi na dawo, kawai sai na ga wani mutumi ya tsaya a gabana, ya ce dan ƙaunar da nake wa Annabi in yaye mafuskata ya gani. Sai ya ce to tsaya, kin buɗe mar ya gani? Ta ce ƙwarai da gaske na buɗe mar. Saboda me? Ta ce saboda ƙaunar da nake wa Annabi. Ya ce to ina zuwa. Ai wannan mijinta kawai sai ya fita, sai ya je ya ɗauko ƙatuwar tukunya, ya ɗebo man gelo ya zuba, ya ɗaura a kan murhu, ya iza wuta, ya dafa man nan, ya dafa shi. Kawai sai kira wannan mata ta, sai ya ce ke zo, wa kike ƙauna fiye da komai? Ta ce Annabi Muhammadu. Ya ce to dan ƙaunar da kike wa Annabi, ga wannan man nan ki faɗa ciki. A'a, mata tana tsaye, ba kawai sai jikinta ya fara rawar ɗari ba, kif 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 kif, tana rawar ɗari. Sai kawai ta ji a ranta, a to ai ya ce dan Annabi kawai in faɗa. Ai wannan mata ta tsalle, kawai sai ta yi ƙundumbala cikin wannan man, ga murfin tukunyar a hannunsa, kawai sai ya sake shi a guje sai fadar Annabi. Yana zuwa, ya ma'aikin Allah, wallahi matata ce ta faɗa cikin mai ta ƙone. Annabi ya ce dakata, kai ne fa ka haɗa wutar, ka ɗora tukunya, ka zuba man, ka ce dan ƙaunar da take min ta faɗa. Kana ganin mai ƙauna ta wuta za ta ci shi? Haramun alaihin naru qalbun ahabbuhu, haramun ne wuta ta ci zuciyar da take ƙaunar Annabi. Kai, ba ma iya zuciyar ba, mai ƙaunar Annabin gaba ɗaya haramun ne wuta ta ce shi. Shi yasa ai akwai Barakatul Habashiya, Umma Aimana, na sha ba da kissan nan. Barakatu, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da sahabbai, kai, duk wanda zai shiga ɗaki da daddare, in dare yayi, to ya ɗauki tasa ko ƙwarya ya shiga da ita ɗaki. In ya shiga da ita ɗaki, in buƙata ta kama shi, bawali ne, bayan gari, ya jawo yayi, in gari ya waye ya je ya zubar. Annabi alaihi salatu wassalam shi ma ya ɗauki ƙwarya, Annabi ya shiga da ita ɗaki, ya ɗau fefe ya rufe, ya cusa ƙasan gado. Dare yayi, buƙatar bawali sai ta kama Annabi, sai ya janyo wannan ƙwarya.
Annabi sai bawali, sai ya ɗau fefe, sai ya rufe, sai ya tusa ƙasan gado. Yana tufin idan gari ya waye, Annabi ya ɗauka ya je zubar. A'a, asuba ta yi, Annabi ya yi alwala ya tafi masallaci. Barakatu ta farka cikin dare, kawai sai ta ji ɗakin Annabi ya kauraye da ƙamshi. Sai ta ce, to duk yadda aka yi, Annabi ya yi tsartar da yau, ko ya yi kaki ya tofa a jikin bango. Barakatu sai ta ɗauki makashi ta kunna ƙyas, tana nema ina Annabi ya yi kaki ya tofar. Kun san in manzon Allah ya yi kaki zai tofar, wallahi sahabbai ne ake rububin kakin Annabi. Sahabbai fa irin su Abubakar, Umar, su suke rububi akan kakin Annabi. Annabi sai ya ce ku dakata. Annabi sai ya tofa a jikin dutse, sai a lakace shi, sai a goga wannan, wannan a goga mar, wannan a lakata mar, wannan a ɗiga mar. Haka ake kokawa akan kakin manzon Allah alayhi salatu. To wanda ta sa Barakatu tana nema ba ta gani ba, ai sai ta dawo kan gadon da Annabi yake, sai ta ji ƙanshin yana bugo ta ta ƙasa. Barakatu kawai sai ta sauka, sai ta buɗe labulen gado. Tana buɗewa sai ta ga ƙwarya an ɗau fefe an rufe, sai ta jawo wannan ƙwarya. Tana buɗewa sai ta ga ashe ƙanshin daga cikin wannan ƙwaryar yake. Sai ta ɗauki ɗan yatsan ta wusɗa wannan, sai ta dangwala a ciki. Tana ɗagowa sai ta ga yananinsa kamar zuma. Sai ta sansana, sai ta ji kuma ya fi almuski ƙamshi. Sai ta ɗanɗana a harshensa, sai ta ji kuma ya fi zuma zaƙi. Ai Barakatu kawai sai ta siɗe. A'a, sai ta ƙara dangwala, sai ta ƙara ɗagowa ta siɗe, ta ƙara dangwala ta siɗe. Sai ta ga sa ɗan yatsa ba zai mata. Barakatu kawai sai ta daga ƙwarya kwat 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 kwat, kawai sai ta shanye. A'a, Barakatu na shanyewa sai ta mayar da ƙwarya, sai ta ji daɗin wannan al'amari ya ɗebo ta, ba za ta iya bari ba. Sai ta dawo ta ɗebo wannan ƙwaryar, ta ɗebo ruwa ta zuba, ta kauraya, ta kauraya, kawai sai ta ɗaga, sai ta shanye, sai ta shafa jikinta. Wannan ƙwarya sai ta kifa ta, sai ta ɗau fefan, sai ta ɗora a sama, sai ta cusa ƙasan gado. Gari na wayewa, Baraka, Annabi ya zo don ya ɗauki wannan al'amari ya je ya zubar. Annabi sai ga ƙwarya an kife ta, an ɗau fefe an ɗora a sama. Annabi ya ce, kai Barakatu, ina abin cikin nan? Ta ce, ya ma'aikin Allah, ina gama ka da girman Allah a gurinka, ka yi haƙuri. Wallahi daɗinsa ne ya ɗebe ni, na kasa rage ma. Annabi ya ce, Barakatu, kin shanye? Ta ce, na shanye. Annabi ya ce, kin san me kika sha? Ta ce, a. Annabi ya ce, bawalina ne. Ta ce, ya ma'aikin Allah, bawalinka? Ya ce, eh. Ta ce, gobe ma kai wani, ya ma'aikin Allah. Hajiya, banda annabuwa zai bawali ya kwana a ɗaki, ya dafu, ya jiƙu, ya tsumu, a ɗauka a sha, kuma a zauna lafiya? Wallahi sai asibiti, emergency, nan da nan a fara tunanin ceto lafiyarka. Annabi ya ce, to Barakatu, bara in baki bishara guda biyu. Abu na farko, ke da ciwon ciki har abada ba ke ba ciwon ciki. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Baraka, ke da wuta ta duniya ko ta lahira har abada ba ke ba wuta. Sai da ta kai idan aka ce ga mace a Madina tana naƙuda, abu ya ci tura, an rasa yadda za a yi, sai a ce a je wajen Annabi ya yi tofi a kawo mai naƙuda ta sha ko ta warke. Ana zuwa wajen Annabi, sai a tara Annabi baya nan, sai a ce to a je wajen Barakatu, akwai sirrin Annabi a jikinta. Ana zuwa, Barakatu ba bismillah ta awizi aya za ta tofa ba, a'a, yawunta za ta kako ta tofa a ciki, ta ce a je a kawo mai naƙuda. Tana wash, ana ɗan daure, ɗan yi ƙaƙuri, ɗan ƙara, ɗan yi nishi, amma tana shan ruwan tofin Barakatu, yanke take za ta haifa abin da ke cikinta. Saboda me? Ta sha bawalin Annabi, waraka ne. Shi yasa Annabi ai yayi wafati ya bar rigarsa guda ɗaya a duniya. Da Annabi ya bar rigarsa, idan aka samu ga wani yana rashin lafiya ko wani mai cuta ko an rasa yadda za a yi, sai a ce a je wajen Sayyida Aisha. Ana zuwa sai a ce wallahi neman taimako ake. Sai ta ce mai ake buƙata? Wallahi rashin lafiya ne, kasuwa ce. Sai ta ce to ina zuwa. Sai da Aisha kawai sai ta shiga ɗaki, sai ta ɗauko rigar Annabi, sai ta ɗebo ruwa a ƙwarya. Nan gefen rigar Annabi za ta sa a ruwa ta matse, ta matse, sai ta ce a je a kaiwa mara lafiya. Ana sha, Nan take za a warke daga cuta. Na taɓa faɗar wannan, sai wani ya taso min ya ce, "Algafarta malam, yanzu rigar Annabi ce take maganin warak?" Na ce, "Ƙwarai." Na ce, "Kana musu?" Na ce, "Tsaya." Na ce, "Akwai Annabi Yusufa, ɗan Annabi Yaquba, ɗa ga Annabi Ishaqa, jikan Annabi Ibrahim." Lokacin da Annabi Yusufa, ‘yan uwansa suka ɗauke shi suka tafi da shi daji, aka je aka jefa shi a rijiya. Bayan ya fito, Annabi Yusufa ya tafi Misira, Allah ya mallaka mar Misira. Annabi Yaquba, saboda rashin Annabi Yusufa, sai da ya kwana da kwanaki yana kuka. Kai, har sai da ta kai ganin Annabi Yaquba ya ɗauke, baƙin ya ɗauke sai fari. Wannan ta sa a ƙarshen al'amari da ‘yan uwan Annabi Yusufa suka zo Misira, suka gane wannan shine Annabi Yusufa. Annabi Yusufa ya ce, "Kai Yahuza, ku tsaya in tambaye ku, wai ya halin baba? Baba a wani hali yake?" Sai suka ce, "Ai baba, saboda rashin ka Yusufa ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, har ta kai baya gani." Babu annabi makawo. Annabi Yusufa ya ce, "To ku tsaya, ina zuwa." Annabi Yusufa sai ya shiga ɗaki gida, ya ɗauko rigarsa, ya ce da Yahuza, "Izhabu bi qamisi haza." Ya Yahuza, ku tafi da wannan rigar tawa. In an tafi da ita, me za a yi? Fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa ta a fuskar babana, ya ati basira. Haka Allah ya gana ya mana. Ganinsa zai dawo. Ita wannan rigar asalinta ta aljanna ce. Lokacin da Annabi Ibrahim, Namaruzu ibn Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim zai jefa shi a wuta, gashi an ɗora shi a majaujawa, ga Annabi Ibrahim an cire man riga, an ɗaura hannunsa ta baya, an ɗaura ƙafarsa, an sa mutum 40 nan sun ja sun taɓe, nan mutum 40 sun ja sun taɓe. An jefa Annabi Ibrahim, ya fita daga cikin majaujawar, gashi can zai faɗa wutar. Mala'iku suka tashi a sama suka ce, "Ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, ga bawanka Ibrahim an jefa shi wuta." Allah ya ce, "Ku je, in yana da buƙatar taimako a mar." Mala'ikan da yake kula da iska ya ce, "Ya Ibrahim, ni nake kula da iskokai, akwai iskar masharik, akwai ta magarib, akwai ta yamin, akwai ta shimal, akwai iskar sarsarin atiya, akwai iskar aƙima, akwai iskar dubur, akwai iskar saba. Ya Ibrahim, ka nemi taimako na, na kaɗa iskokan nan, ana jefa ka akan, sai dai ka faɗa kan zallan ƙasa ka tashi kai tafiya ka." Yace, "Ba na buƙatar taimakonka." Mala'ikan da ke kula da ruwa ya ce, "Ya Ibrahimu, ni nake ruwa, ka nemi taimako na na yi zuga ɗaya akan ruwan nan, kan wutan nan, kana faɗawa sai dai ka faɗa kan garwashi ka tashi ka tafiya ka." Yace, "Ba na buƙatar taimakonka." Ibrahimu fa gashi can zai faɗa wutar, sai ga Jibrilu. "Ya Ibrahimu, ni ne Jibrilu, ka san ni, ka nemi taimako na." Annabi Ibrahim ya ce, "Haba ya Jibrilu, Allah fa ba wanda baya nan bane ba, ballantana a bashi labari ba. A'a, Allah yana ji yana gani, a gabansa ake komai, shi ya aiko ni in nemi taimakon ku na me?" Sai Jibril ya ce, "To ya Ibrahim, me zaka ce?" Sai Annabi Ibrahim ya ce, "Hasbi Allah." Ai yana faɗar haka a lokacin hasken Annabi Muhammadu yana jikin Annabi Ibrahim. Ai wannan haske sai ya zuhuri, yana fita kawai sai shi yasa Allah a Alƙur'ani ya ce mana, yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Ai hasken Annabi Muhammadu a jikin Annabi Ibrahim yuqadi ya so ya kurnu ya fita min shajaratin, daga cikin wannan itaciyar. Ai Allah Annabi Ibrahim yake nufi, ba bishiya ba. Ai wannan haske na Annabi yana fita sai ya daki kan wutar, yana duka. Allah ya ce, "Ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ai Allah yana faɗar haka, Allah ya ce, "Ina Jibrilu?" Jibrilu yana Sidratul Muntaha. Allah ya ce, "Ka ɗauki riga aljanna, ka ɗauki shimfiɗa aljanna, ka ɗauki matashin kai da na ƙafa, ka ɗauki farantin aljanna da kofin aljanna da ruwan salsabilu da tufa da inibi da ruman." Annabi Ibrahim yana faɗawa kan wuta, nake so yayi walima akan wannan wutar. Ai mala'ika Jibrilu ya aro isti'ari, ya ce, "Ya hayyu ya qayyumu," ya ɗebo wannan kayan Ya jefa tabarmar warwar ta tafi ta shimfiɗa akan wutar. Ya jefa rigar sukuf ta faɗa jikin Annabi Ibrahim, ya kwance ƙullin. Ai ya jefa farantin ɗas, ya zauna akan tabarmar, ga matashin kai ga na ƙafa, ya zuba ruwan salsabili, ga tufa, ga dabino, ga inibi, ga roman akan farantin. Ai Annabi Ibrahim yana faɗawa kan wutar, Allah ya ce walima za ka yi. Annabi Ibrahim kawai sai ya ɗau ƙafa ɗaya sai ɗora kan ɗaya, yana cin tufa yana shan ruwan salsabilu. A'a, Namaruzi ya hau saman hasumiya ya leƙo Annabi Ibrahim wace ƙone waye, kawai sai ya ga ya ɗau ƙafa ɗaya ya ɗora kan ɗaya, ga kofin aljanna da ruwan salsabilu, ga tufa Annabi Ibrahim yana ci. A'a, sai na ce ina mai tambaya? Ya ce gani. Na ce duk tsarkin rigar Annabi Yusufa ba ta kai rigar manzan Allah tsarki ba. Duk girman Annabi Yusufa bai kai Annabi Muhammadu girma ba. Na ce to yanzu ya rigar Annabi Yusufa ta warkar da idan Annabi Yaquba, ya kake ganin kuma rigar Annabi Muhammadu? Rigar Annabi Yusufa ta warkar, sai rigar manzan Allah ce ba za ta warkar ba? Na ce to rigar Annabi tana waraka. Shi yasa ai akwai Aba Huraira. Aba Huraira sabon Annabi ne. Rannan Aba Huraira yana daga cikin ahalus suffa. Waɗannan wasu sahabbai ne, su daban suke a fadar Annabi. Ko yanzu in kika je raudar manzon Allah, da an ce da kin tambaya kin ce ina ne inda ahalus suffa suke zama, za a ce ga gurbin su nan, a nan suke zama. Su 313 ne. Ba sa roƙo su ce a taimaka mana ko muna bara, a'a. Ran nan Aba Hurairah yunwa ta ishe shi, ta ishe shi, ya rasa yadda zai, sai ya fito gefen hanya ya zauna. A tunanin Aba Huraira, Allah ya koro wani sahabi ya ga halin da yake ciki ya taimaka masa. Ai yana zaune kawai Aba Huraira sai ga Annabi ya zo wucewa. Yana ganin su Annabi ya ce ya Aba Huraira, ya na ganka a nan, me yake faruwa? Ya ce ya ma'aikin Allah, ka san halin da nake ciki, wallahi yunwa ce. Annabi ya ce gaskiya ne, abin da ya fito da kai Aba Huraira ni ma shi ya fito da ni, yanzu ya za a yi? Kun san manzon Allah sai ya kwana 3 Annabi bai kai ƙwayar alkama bakinsa ba. Annabi ya ce Aba Huraira yanzu ya za a yi? Ya ce ya ma'aikin Allah, di yadda za a yi kafi ni sani. Ai Annabi yana tsaye, ga Aba Huraira ga Annabi, sai ga hadiyar nono ƙwarya guda an kawo Annabi. Annabi baya cin sadaka. Aba Huraira da ya kalli nonon sai ya ga wannan nonon ai a ƙimarsa bai fi mutum uku su sha su ƙoshi ba. Annabi ya ce Aba Huraira, tattaro ‘'yan uwanka ahalin suffa baki ɗaya. Ai Aba Huraira ya je ya kirawo su, irin su Salman al-Farisi, irin su Ali bin Abi Talib, ya tattaro su baki ɗaya. Yana zuwa Annabi ya ce to Aba Huraira, ba wa kowa ɗaya bayan ɗaya ya sha. Aba Huraira ya ba wannan ya sha, ya ba wannan ya sha, ya ba wannan, sai da sahabbai 313 suka sha suka ƙoshi. Sai mutum biyu ne rak suka rage. Annabi ya ce to Aba Huraira, ni zan fara sha ko kuma kai za ka fara sha? Aba Huraira ya tabbatar in Annabi ya fara sha to fa shi ba lalle ya samu ragowa ba. Aba Huraira ya ce a'a ya ma'aikin Allah, a bani in fara sha. Annabi ya ce to Aba Huraira sha. Aba Huraira ya karɓa ya sha ya sha ya gama. Annabi ya ce Aba Huraira ƙara. Aba Huraira ya ƙara. Annabi ya ce ƙara. Aba Huraira ya ƙara. Annabi ya ce ƙara. Ya ce ya ma'aikin Allah ina zuwa. Aba Huraira ya ajiye ƙwarya. Bayan ya ajiye ƙwarya, Aba Huraira sai ya ɗan tattaka, ya ɗan tattaka, ya zazzage. Sannan Aba Huraira ya ƙara karɓa ya sha. Bayan ya ƙara sha sai Annabi alaihi salatu wasalam ya karɓa, sannan shi ma ya sha. Wannan albarka ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. An gane ai. A samu nutsuwa don Allah, ko kuma a taƙaita a haka.
To ai na ga an ɗan shiga wani sha'ani ne na daban. In an shigo ba a gaisawa, kowa ya shigo ya nemi waje ya zauna. An gane ai, in an ce gaishe-gaishe za a yi, to sai a ajiye sifika, sai a yi ta gaishe-gaishe. To Allah ya ƙara annabi daraja. Wannan albarka ce ta annabi alaihi salatu wassalam. Lokacin da annabi zai hijira, shi da sayyidina Abubakar, ai sun wuce ta wata alƙarya. Alƙaryar akwai wata mace ana ce mata Ummi Ma'abadi. Da annabi da Abubakar sun zo wucewa, sai suka ji suna buƙatar abin da za su ci su guziri. Sai suka yada zango a wannan alƙarya ta Ummi Ma'abadi. Annabi ya ce, ya ke wannan dattijuwa, shin za mu samu wani abu da za mu ɗan ci a cikinmu mu samu guziri? Ta ce, ayya, ba ni da komai, kuma duk tumakai na, dabbobi na sun tafi kiwo. Annabi ya ce, to ga wata akuya can a jikin turke, da za ki mana izini, ai da an je an tatsi nonanta. Sai ta ce, wannan akuyar ba ta da lafiya, ta ƙanjame, ta bushe, ta rame, ta ƙeƙeshe, gashin jikinta duk ya zube. Saboda rashin lafiya ta kasa bin ‘yan uwanta kiwo. Annabi ya ce, a'a, in kin yi izini sai a tatsa. Tana ganin abin kamar ba zai yiwu ba. Ta ce, na yi izini. Annabi ya ce, ba mu ƙwarya. Kawai ta ɗau ƙwarya sai ta ba wa annabi. Annabi alaihi salatu wasalam yana zuwa jikin turken wannan akuya, annabi sai ya ajiye ƙwarya. Yana ajiye ƙwarya, annabi ya dafa bayan wannan akuya. Ai akuya ta yi sambal, kawai ta girgije. Tana girgijewa, tsohon gashin jikinta ya zube, sabo ya tofo. Ummi Ma'abadin sai ta ga akuya ta yi dumurmur, ta yi bulbul. Ta ce, a'a, wannan wani irin mutumi ne haka? Annabi ya sunkuya, gashin kan annabi kawai sai ya rangazo nan goshinsa. Annabi sai ya ɗaga, kawai sai ya jefa shi baya. Kun san manzon Allah, gashinsa wani lokacin annabi kama shi yake mai irin tufkan nan da mata suke ta baya. Annabi sai ya tufke shi ya ɗaure shi, wani lokacin kuma ya tsaga shi gida biyu. Nan rabin annabi sai ya kwanto shi nan kuncinsa na dama, rabi kuma annabi ya sake shi baya. Wani lokacin kuma annabi gashinsa kawai yake tura shi baya haka. Ummi Ma'abadin sai ta ga annabi ya ja gashinsa ya tura shi baya. Ta ce, kai, wannan wani irin kyakkyawa ne haka? Ummi Ma'abadin da ta kashin gida, kawai sai ta miƙe zaune don ta ga wannan wani irin mutumi ne. Ai annabi ya sa hannunsa nan mayafinsa, annabi ya zage shi, kawai sai ta ga wani irin haske ɗau ya fito daga jikin annabi. Ta ce, a'a, kag shi yasa ana rawaito hadisan kyawa siffar annabi a wajen Ummi Ma'abadi. Ai Ummi Ma'abadi tana zaune kawai ta ga annabi ya kama hantsar wannan akuya da ta ɗakafe ta shige ciki, amma annabi yana kamawa sai ta ga hantsar ta cika da nono tsantsar. Annabi yana ja, kawai sai ga nono sha, kai ka ce famfo aka buɗe. A'a, nono ya cika ƙwarya. Annabi yana ɗauke hannunsa kawai ɗuf sai ya ɗauke. Annabi ya ce, ina Abubakar? Ya ce, gani. Annabi ya ce, Abubakar, sha ka rage mun. Annabi ya sha, Abubakar ya sha. Ummi Ma'abadin tana cike da mamaki. Sai annabi ya ce, Ummi Ma'abadin, kina da ƙwarairayi ne a cika miki? Ta ce, ƙwarai. Ta shiga ɗaki ta ɗebo akusa da ƙwarairayi ta kawo, annabi ya dinga zuga yana ja yana zuba mata. Annabi ya cika mata baki ɗaya. Annabi ya sallallahu alaihi wasallama ya ce, to mu za mu ƙara gaba, daga Maka muke za mu wuce Madina. Annabi suna tafiya, gidan ya cika da ƙamshi. Sai ga mijinta Abu Ma'abadin ya shigo gida. Yana shigowa ya ji gida ya kauraye da ƙamshi. Daman mutum ne mai san labari. Sai ce, a'a, Ummu Ma'abadin, shin yau akwai labari ne? Ta ce, mai gida, akwai labari, shigo daga ɗaki. Haba, ta sa shi a ɗaki, ta kawo abinci ta bashi, ta kawo ruwa ta bashi, ta ce, kaga nono nan, nan ka gani, nan ka gani.
Wannan nonon daga ina aka samu? Ta ce daga wani mutumi ne ana ce masa Annabi Muhammadu. Kaji, kaji, ta dinga ba shi labari. Sai ce, kai, wannan mai albarka ne, da na riske shi da na bi shi. To haka manzon Allah yake. Shi yasa wata mace ai ta zo wajen Annabi ta ce, ya ma'aikin Allah, na kawo wato kukan mijina. Annabi ya ce, kukan mijinki? Ta ce eh. Me ya samu mijin naki? Ta ce, ya ma'aikin Allah, wallahi warin ƙashi yake fama da shi. An dai san warin ƙashi. Warin ƙashi hajiya, ko wanka da turare kake, warin ƙashi ba zai barka ba. In dai warin ƙashin ne, kowane irin wanka za ka yi, to ba a rabuwa da shi. Ta ce warin ƙashi ne da shi, kuma abin yana damuna, in ya zauna kawai sai jikinsa ya dinga tashi. Annabi ya ce yana da bargo? Ta ce eh. Ya ce ɗauko min bargonsa. Ta ɗauko bargon mijinta ta kawo wa Annabi. Annabi yana karɓa, ya ninka bargon, ya ninka. Annabi sai ya ɗaga nan ƙasan hannunsa, Annabi kawai sai ya sa. Ajiya na yi haka da hannuna. Allah, to ai ni wari nake, ni ƙari nake, sai dai in rana bata da kan ba, amma shi manzon Allah ƙamshi yake. Alaisa, to ai da mu da ishi ba iri ɗaya ba ne ba, da bambanci. Annabi ya sa, Annabi ya zaro bargon, Annabi ya ce ki je ki kai wa mijinki ya lulluɓa da shi. Tana zuwa ta samu mijinta, kai bargon ma da ta shiga da shi gida, gidan sai da ya kwana 40 yana ƙamshi. Gidan shiga kawai da bargon fa, sai da aka yi kwana 40, kai gidan ma sai da aka dinga kwatance baitul arus, gidan angwaye. An san gidan ango akwai ƙamshi, sai ake kwatance gidan angwaye. Tana kai wa mijinta, yana lulluɓa a nan take, wallahi warin ƙashinsa ya bar jikinsa. Saboda me? Ya ɗanɗani ƙamshin jikin manzon Allah. Shi yasa Annabi da ya dafa kan yaro, kawai sai a ji yaron yana ƙamshi. Yaro yana zuwa gida sai a ce to wannan daga wajen Annabi yake, ga kansa nan yana ƙamshi. Sahabbai suka ce idan Annabi yana tafiya, muna so mu gane Annabi wace hanya yayi, nan yayi ko nan. Muna biyo Annabi ne da ƙamshin jikin Annabi. Idan Annabi muka ji ƙamshin Annabi, to mun san Annabi ta nan ya bi, kawai sai a bi. To haka manzon Allah yake. Shi yasa ai an taɓa kawo wani yaro gaban Annabi. Ana zuwa, yaro ne cuta ta ƙici ta ƙitina, an rasa yadda za a yi. Aka zo aka ce ya ma'aikin Allah, wallahi wani yaro ne kaji kaji kaji. Annabi ya ce to ina zuwa. Annabi da ya haka kawai sai ya zaro silin gashinsa shi Annabi. Sai ce kai buɗe bakinka. Yaron yana buɗe bakinsa, Annabi ya jefa mar wannan gashin. Ina ma ni ne. To ai gashin Annabi fa yana jefa mar, wallahi ya haɗiye nan take, sai gashi ya aman wani abu kamar jemage baƙi yana faɗowa. Ashe wani ɗan aljani ne kawai ya shiga cikinsa, sai ya ƙadandane mar kayan cikinsa, hanjinsa. Annabi ya ce kai, mai wannan yaren ya ma? Ya ce ya ma'aikin Allah, ai man afuwa. Annabi ya ce to ba kai ba shi, ba shi ba kai, kakka ƙara bin jikinsa, ba shi ba ma wani kar ka ƙara shiga. Ya ce ya ma'aikin Allah, ba za a ƙara ba. Kawai yaron sai gashi nan take ya warke. Aljanin tun da ya tafi bai ƙara dawa ba. Gashin annabin yaron ya yi amansa, Annabi sai ya ɗauki silin gashin Annabi kawai sai ya mayar, Annabi sai ya shafi kansa. Kya jiya kya zaro silin gashi ki mayar ya koma? A'a, an tawo da Annabi da sahabbai ana tafiya, kawai sai aka tarar a wata alƙarya gobara ta kama, an rasa yadda za a yi. Aliyu ya ce ya ma'aikin Allah, a alƙaryar nan akwai masu imani. Annabi ya ce Aliyu, to ai a taimaka a kashe wutar. Aliyu ya ce a a ya ma'aikin Allah, ai mana afuwa, kai fa maganin wutan nan ne, kana da magani, kawai a ba da maganin a wuce wajen. Annabi ya ce gaskiya ne Aliyu. Annabi wannan silin gashin Annabi kawai sai aka sai ya zaro shi. Annabi ya ce Aliyu, to gashi a yi musu magani. Aliyu ya ɗauki silin gashin Annabi ya ɗaura a jikin tsakuwa, ya ce ya ke wuta, ga saƙon Annabi Muhammadu, yana jefawa.
Yi wuta ɗin kawai sai ta ɗauke. Ga silin gashin Annabi akan garwashin wuta, wallahi bai ci wuta ba. Ali ya taka ya je ya ɗauko silin gashin Annabi, ya ce, ya ma'aikin Allah, gashi. Annabi ya karɓa kawai ya leƙa, ya ce, Ali, a ci gaba da tafiya. Aka ci gaba da tafiya. Ana tafiya sai ga wani dattijo yana haƙar rijiya, ya je ya tarar da wani kamfan dutse, yayi yayi ya face dutsen ya kasa. A'a, Annabi Ali ya ce, ya ma'aikin Allah, a taimakawa dattijo. Kun san Annabi akwai taimakawa dattawa, dan bana mantawa, za mu dawo nan mu ɗora. Annabi ya je wucewa ta wata alƙarya ana ce mata Banu Sulaimi. Annabi ya zo wucewa, akwai wata dattijuwa ta je gonar 'ya'yanta don ta ɗibi kayan fawakiha, kayan ababen marmari ta kawo gida. Da ta cika da kwando sai ta jawo shi ta kawo bakin shinge, sai ta ajiye, tana jira wani matashin ya zo ya kama ya ɗora mata. A'a, kawai sai ta hango abokin ɗanta, ya hango ta ya ga kaya a gabanta. Ai wannan abokin ɗanta kawai sai ya durƙusa cikin ciyayi, kawai sai ya zagaye gudu. Ashe ta gan shi bai san ta gan shi ba. A'a, ta gane ganin ɗaya abokin ɗan nata, shi ma ya bi cikin ciyayi ya gudu. Ai tana tsaye kawai sai ta ga wani kyakkyawan balarabe, dogo santalele, fari kyakkyawa. Ai yana zuwa zai gilma ta gabanta, ta ce, ‘'yan samari, baka ji ba? Annabi ya je ya ce, dattijuwa ne? Ta ce, ƙwarai. Annabi sai ya dawo da baya. Ta ce, kama min kayan nan ka ɗora min. Annabi ya ce, to. Annabi yana ɗagawa sai ya ji kayan ya yi nauyi jiɓurɓur. Annabi ya ce, dattijuwa, da za ki yadda ai sai a ɗauka a kai miki. Sai ta ce, a'a. Annabi ya ce, da za ki bari da an kai. Ta ce, a'a, ka in wahalar da kai. Annabi ya ce, ba matsala. Ta ce, to a ɗora. Annabi ya kama yana ɗorawa a kafaɗarsa nan. Allah ya ce, ina Jibrilu? Ya ce, labbaika. Allah ya ce, ga ma'aikina ya ɗauka ya kai ma je ka ɗaukar masa. A'a, ai Jibrilu yana zuwa jarab sai ya riƙe kaya a kafaɗar Annabi. Annabi ya ce, dattijuwa, dawo bayana, idan mun tafi in kwanar dama za a yi sai ki ce dama za a yi, in hagu za a yi sai ki ce hagu za a yi, idan miƙewa za a yi ki shiru, na gane miƙewa za a yi. Ta ce to. Ai Annabi yana taku ɗaya, dattijuwa ta ga Annabi ya saki hannunsa nan haka. Ta ce, a'a, ‘'yan samari, baka riƙe kayan nan ba. Annabi ya ce, a'a dattijuwa, kin ga waɗannan kayan ba za su ɓare ba. To Jibrilu ne ya riƙe. Ai tana dawowa baya, kafin ta ce dama za a yi, kawai sai ta ga Annabi ya sha kwana. A'a, kan ta ce hagu za a yi, kawai sai ta ga Annabi ya sha kwana. Sai da aka zo ƙofar gidanta, Annabi kawai sai ya tsaya. Sai Annabi ya ce, dattijuwa, ina za a yi? Ta ce, a'a, ‘'yan samari, daman ka san gidan. Annabi ya ce, a'a, ban sani ba. Ta ce, to ai nan ne. Annabi ya ce, to masha Allah. Annabi ya kama ya sauke ya ajiye. Wannan dattijuwa ta ji daɗi, ta ji daɗi. Ai sai ta dumbuzo wannan kayan marmari, sai ta ce, ga wannan, nagode. Annabi ya ce, a'a dattijuwa, na yi miki ne don Allah Ubangijin Ka'aba. Sai ta ce, to tsaya in baka nasiha, na ga kana da kyakkyawar ɗabi'a, duk wanda ya yi mu'amala da kai to ya dace, amma zan baka nasiha, na ka za ka shiga cikin alƙaryar nan ta Maka. Ya ce, ƙwarai. In ka shiga a cikin garin Makka, akwai wani ya fito ana ce masa Muhammadu bin Abd.